Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a bayan mun tsaya ne a inda Fauziya ta ɗauki waya ta kirawo Alhaji Isa. Alhaji Isa na ɗagawa Fauziya ta ce ta bugo ne ta gaya mishi wahalar da ya ɗora mata. Allah ya yi ta sauƙi, ta ƙara da ce mishi tana roƙo da ya zo ya amshi. Ta ce ko ta samu ta sarara ta ji sanyi a rayuwarta, yayin da Alhaji Isa ya yi ajiyar zuciya mai sanyin gaske ya ce masha Allahu, Allah ya raya, Allah kuma ya sa cikomakin musulunci ce. Ya ce yaushe aka yi abin? Ita ku Fauziya sai ta kasa amsawa, ta ringa ji a jikinta tamkar tana farin ciki ne da jin muryarsa. Jin bata bashi amsa ba, shi kuma ya ce shi kenan dai, Allah ya bata lafiya. Ya kashe wayar, ita kuwa ta saka wayar a gaba kawai tana kallonta, ta rasa me ke mata daɗi. Kuma bayan awa 6 sai ga ƙarti sun shigo da kayan abinci gidan, katan-katan na kayan masarufi da kuma katan-katan na madara, wanda tana ciki duk tana jiyowa. Hajja ma mamaki kawai take yi. Ana cikin haka kuma sai ga Alhaji Isan shi da wani sun shigo gidan, aka yi wata irin gaisuwa ta ruɗani da matuƙar kunya. Mutumin da suka shigo da shi mai suna Alhaji Isuhu shine ya ringa ban haƙuri mai tsayi ga Hajja, ita kuwa Fauza kuka kawai take yi a lokacin. Hajja ce ta ɗauki jaririyar ta miƙa wa Alhaji Isa. Alhaji Isa ya tsira wa yarinyar idanu cikin ruɗani, sai gashi ya fashe da wani irin kuka matsananci. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ɗakin ya yi shiru, sautinsa kaɗai ake ji a cikin ɗakin. Ya dinga girgiza kai lokaci mai tsawo, ya share hawaye ce, ina baku haƙuri, ina ƙarawa. Tun lokacin da na fita daga gidan nan ina rasa abin da ya shiga tsakanina da ku. Duk sanda na yi ƙoƙarin zuwa gare ku, wasu manyan al'amura kan shiga tsakaninmu. Idan na yi niyyar sadarwa gare ku, ban san me yake ɗauke min hankali ba, kuma na rasa jarumtar da zan aika wani alheri gare ku komai ƙanƙantarsa. Ban san irin abin katangar da ta shiga tsakaninmu ba, amma dai na san ina tare da tunaninku lokaci-lokaci, kuma ina fatan alheri gare ku ta kowace fuska. Ni gare ku mai laifi ne, amma ku riƙe yaran ku masoyi ne. Abubuwan da suka faru na kaddara irin tamu kaddara ce, Allah ya gafarta mana. Ina ƙara bijiro muku da roƙona, lallai ina neman auren Fauziya. An baka, Hajja ta faɗa kai tsaye. Ka je ka shirya abin da kake jin shiri ne, ka zo ka ɗauke ta. Idan a gobe ka shirya, ka suturta ta, amma ina roƙonka ka yi mata riƙo na amana saboda marainiya ce kuma mai rauni. Sannan ina ƙara roƙonka lallai ka zamo mai yawan addu'a da yawan sadaka. Da dama mu mutane mukan bar ƙofofinmu a buɗe, kuma ko da yaushe ƙoƙari shi ke buɗe ƙofar da ke kulle. Lallai wasu abubuwan da ke zuwa su dawo sakaci ne ke haifar da su. Ni dai na amince da ƙaunarka da kulawarka ga Fauziya. Duk abubuwan da suka faru ni na fi kallon su a matsayin kaddara, wadda kowane mai rai akwai irin tasa. Allah ya sanya albarka cikin abin da zai saura a rayuwarku, ya tsare ku sharrin shaidanu. Alhaji Isu ne kaɗai ya iya amsawa, saboda mu duka muna cikin halin ruɗani, wanda ni ruɗani ne kala-kala. Allah ya sani yadda ba ƙaunar mutuwa ta nake ba, haka nan ba ƙaunar Alhaji Isa nake ba a yanzu, balle wata rayuwa ta haɗa mu. To amma idan na juya gefe na kalli Husaina na bacci, bata san wani kunci na duniya ba, sai tausayin ta ya kama ni. Lallai tana buƙatar wata sutura kada zafin rayuwar ta yi mata yawa. To amma ya zan yi da zafin ƙiyayyar da nake ji dankare a raina idan an ambaci zan rayu da shi? Waɗannan tunaninnika suka jirkita min ɗan lissafin da ya saura a ƙwaƙwalwata, har ban san wani abu kuma da suka tattauna ba. Illa dai na ji hucin Alhaji Isa a gabana, na ɗago da sauri kamar.
An cinna min wuta idan shi ne ajiye min wata gajerar takarda tare da cewa Allah ya baki lafiya. Yayi sauri ya bar gabana, na ɗago kai na bishi da kallo, sai na ji wani abu mai kama da tausayi kamar ya gifta a zuciyata, amma zafin ƙiyayyar ya hana hakan tasiri. Ko da suka tafi, Haja lallami na ta yi da kalamai masu girma. Idan wani ɓangare na zuciyata ya amince da dukkan abin da ta nasar da ni, gefe guda kuma sai wani irin tsoro ya baibaye ni, gaba ɗaya na fita daga hayyacina. Kwanaki 4 suka shuɗe, a na biyar ɗin wasu mata suka zo suka ce kanwar uwar Alhaji Isa ne da kuma yayarsa fes da su, babu wahala a jikinsu, da za su zo sun yi guziri na kayan raɗin suna rankakaf. Suka zo barka tare da ban haƙuri. Kanwar uwarsa Hajiya Aude tana share hawaye ta ce, mun rasa yadda za mu yi da wannan fitananniyar matar ta Isa. Duk cikar mutuntaka ya tara, amma matan nan ta zamo annoba gare shi, ta hana shi sakat, ta raba shi da duk wani abu da zai faɗa a ji a gare shi. Duk wanda ya raɓe shi kwana ɗaya a na biyun zai nemi mu'amalar siyarsa, musamman idan ya shafi yan uwantaka. Ta hana shi auren duk wata ya da za ta zama rarraba da ni gare shi. Ta kankame komai da tsabar shirka irin wacce ta siyar da imaninta ta saye ta. Kwanaki can wata irin cuta ya mai kama da taɓin hankali da bakinsa, bayan ya warke yake cewa ai ga irin abubuwan da yake gani, matuƙar yana tare da ita ta nemi wani abu a gurinsa, idan ya nemi hanawa zai ga wata halitta a dama da shi ta ɗana kwari tana jiran duk ta harbe shi, a hagu kuma an zara adda za a sare shi. Samun lafiyarsa yayi sauri ya rantsa idanu ya goyi bayan dukkan abin da ta faɗa ko da ba ta so, sai nan da nan su bar shi duk cikin abin da ake cewa tana yi wanda ba ganin su yake ba. Wannan kaɗai ya fi ɗaga masa hankali, don shi ya share lokuta masu tsayi bai samu nutsuwa. Wannan haihuwar ma da aka yi wata ishara ce babba da Allah ya nuna mata, sai dai kuma ta kiyaye ranar ta ta ƙarshe, ranar da za ta yi gamo da manya-manyan masifun da ta jima tana aikatawa. Ko da Bahaushe ya ce Allah baya cin bashi amma yana biya. Wannan zance nasa cike yake da zallar hikima. Hajiya Aude bata lura da irin rudanin da labaranta ya ƙara jefa mu ba, tana faɗa ne lallai a gane ɗanta mai ɗa'a ne, wata ƙaddara ce kawai ta sha gabansa. Hajiya Jummai ta ce, ya gaya mana so yake je ya auren sirri, baya so ko kaɗan mai ɗakin nasa ta sani, saboda lallai yana jin tsoron mai zai je ya zo. Don haka kada ku ki amincewa, amma lallai ku tashi tsaye ku yi addu'a. Duk kuɗaɗen da yake baku ku ƙi cin su, ku shiga malamai ku nemi tsari. Caca ce ta kama ku, auren caca ba, amma tun da dai akwai abin kashe su ai ba damuwa ba ce. Ba ni da ake shirya wannan tukun a kaina ba, hatta Hajiya rasa wata kalma da za ta tofa musu ta yi har suka ƙara labaransu suka yi shiru. Abinda kaɗai ta iya shine babbar ajiyar zuciya da farcin Allah ya kyauta. Suka bar sallahun komai na raɗin suna suka tafi. Da na miƙe zan je ban ɗaki, wata juwa ta kwashe ni, sai farkawa na yi kawai na ganni kwance akan gadon asibiti, hannuna ɗaure da ruwa da jini. Sai da na yi kwana 9 na dawo gida. Usaina kuma ta ci gaba da shan madaran nan, ni kuma ina fama da murmurewa daga abin da ya yi saura na lafiyata. Hajiya kuwa shiga ɗari fita ɗari ta ce, Allah ya kyauta, Allah ka taimake mu ka tsaya mana. Na san abin da ta sa a ranta shine yake damunta, ita ma ta tsorata da lamarin, amma abin ne ga ƙoshi ga kwanan yunwa a gurinta. Sati na 2 da haihuwar su Usaina, da daddare misalin ƙarfe 9:15 wayata ta ƙara kabbara. Na bita da kallo saboda maganar gaskiya tunda na da asibiti ban kunna ta ba. Sai safiyar ranar na ɗauka a sanye ina nazarin lambar saboda bakuntarta, na kasa can ko mai lambar. Na yi shahadar kuda ba amsa. Suna rangada dawa bakin wanda ya kira, abin da ya sa ni fargaba barkar haihuwa da aka yi min. Zuciyata ta ci gaba da amsa min dukkan lugudan da take yi. Waye ya san na haihu bayan waɗanda suke makusanta gare ni? Na baza haƙora cikin fargaba ina amsawa. Ta ce, to burinki ya cika, baki shigo ba amma kin haifi ɗan rariya. To ina shaida miki kin ci nasara ta wani ɓangaren, kin kuma ɓata min tsari, amma ki sani ba koyaushe nasara ke zama nasara ba, duk da ƙoƙari shi yake buɗe ƙofar kulle. Tabbas ƙoƙarin ki yayi rana, amma gaba kaɗan zai zama tamkar shiga shintin ƙadangare ne. Gaba kaɗan zai zama duhu, mai hankali ne ke gane fushin mai dogon baki. Ina fatan kin gamsu, na miki barka, Allah ya raya. Ki saurari saƙona na gaba, ina fatan kin can ko wadda take miki magana. Na barki lafiya. Ko numfashi bata jira na ja guda ɗaya ba, balle na ajiye, ta yi sauri ta kasa wayar. Wani irin ƙaƙƙarfan gumi ya tsatsafo dukkan sassan jikina a take saboda tsananin razana. Wayar ta subuce daga hannuna ta faɗo ƙasa ta tarwatse. Na bi ta da idanu ina kallon yadda ta yi daidai. Na shiga uku, na lalace, ita ce kalmar da na furta da ƙarfin gaske. Sautin ta yadda ki Hajiya, sai ga Hajiya nan a guje cikin firgici, ta yi tiris a tsaye, gani na a zaune kawai na dafa kai da hannu. Ta ce, lafiya? Kallonta kawai ne da ido, na rasa kalmar da za ta wakilci fassara nauyin da ƙirji na yi. Ta bi wayar da kallo sannan ta daka min tsawa, kina ji na? Na ce lafiya? Ina zara idanuna da ƙyar magana nake shirin zaro ta saboda yadda ƙirji na ya tushe. Ciccire kalmomin nake da ƙyar, numfashi na na kai kawo. Na.
Ce Hajja ta ƙara kirawa, ta furta cikin kalamanta na razani. Na ce matar Alhaji Isa ta ce in saurari saƙonta na gaba wanda zai zama duhu a gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce kalmar da ta yi ta maimaitawa har ba adadi. Wucewar wasu daƙiƙu sai ga Hajiya ta ƙara ɗaukar buta ta yi ban ɗaki wasa farin girki, sai ga Hajiya na zarya ban ɗaki tana tsuga zawo babu ƙaƙƙautawa, tun tana yi da ƙarfinta har ƙarfinta ya ƙare. Ni da nake kwance a gadon jinya sai na koma ni ce mai jinya. Lamarin na Hajja sai ya juye ya koma a tuni. Babu shiri na kira Aminin La muka koma asibiti. Take aka riƙe mu aka ƙara mata ruwa, bacci mai nauyi ya ɗauke ta da taimakon allurar likita. Ina kallon ta yadda numfashinta yake kaiwa yake komowa tsakanin cikinta da ƙirjinta. Fuskar ta ta rame ta yi yar kuyas, girmanta na shekaru ya ƙara bayyana. Wani irin matsanancin tausayinta da soyayyar ta ya kama ni. Take hawaye suka balle min, na bar su suna ta zuba. Bana so ne na share su, kuma bana son wani ya bani haƙuri saboda tsayawa zubar da su. Allah ya sani na zaɓi na mutu a lokacin ko na huta da kwaramniyar da ke cikin wannan duniyar da babu hutu a cikinta. Ina ƙara tausayawa Hajja da bata haifi kowa ba, ni ɗin da ya kamata na zame mata sanyin idaniya, ni ce nake ƙoƙarin salwantar da rayuwarta cikin ɓacin rai. Idan yau Hajja ta rasa ranta saboda ni, wani irin kallo sauran 'yan uwanta za su yi min? Wace irin gafartawa zan buɗe baki na nema su yi min? Kai duniya, wanda bai zo ba ya huta, wanda ya zo da ƙuruciyarsa ya koma ya more, wanda ya zo bai shallake ya harma harmanta ya yi nasara. Hajjayar mahaifina ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ita yake bi, kuma su biyar iyayensu suka haifa, amma ya rage sauran su huɗu kacal. Duk cikin yan uwan babanmu sun fi shakuwa da ita, kuma ita Allah bai bata haihuwa ba. Ta yi aure aure da dama, daga baya ta zo ta aure Alhaji mijin Hajja, sunan da muka yi masa lakabi da shi kenan, wanda ya zama shine mijinta na ƙarshe. Tana zaune a gidanta ne, sai dai shi ya zo ya same ta a gidan nata. Ya rasu tun ina gab da kammala firamare, don haka mu kaɗai muka ci gaba da zama. Tun bayan daga yaye na koma hannunta take riko na, kuma riko mai kima da babu wani nakasu a cikinsa. Don haka na fi shakuwa da Hajja fiye da kowa da yake rabarta, da nake jin ta uwa fiye da kowace uwa. Na cancanci shayar da ita kowane farin ciki, amma ina kallon yadda rayuwa ke gara min maɗaci nake ɗura mata. Tana motsawa na zabura kamar iska za ta ɗebe ni saboda rashin ƙwarin jiki. Na isa gurinta, ta buɗe ido zuru tana kallo na. Abin mamaki sai na ga hawaye na zubowa daga idanuwanta. Na kama rawar jiki na riƙe hannunta ina jera mata sannu babu ƙaƙƙautawa. Ta ɗan ɗaga kanta a hankali sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Fauziya da rayuwa. Ita duniya cike take da ƙalubale iri daban-daban, kuma kowane ɗan adam da irin nasa ƙalubalen da yakan fuskanta. Wannan jarabawa ce gare ki, ki yi haƙuri, da sannu duk za su wuce, za su shuɗe kamar ba a yi ba. Kuma ita ɗaukaka da kike ganin ta ba ta samuwa daga kwance, kakan sha wuya kafin ka kai wani matsayi. Wahala matakin ɗaukaka ne. Ko yau na mutu ina mai umartar ki da haƙuri da rayuwa da juriya a cikinta. In Allah ya so ba za ki taɓa taɓewa ba. Ki rungumi Husaina da kyau, Allah ya baki ita, kada ki yi fushi da zuwanta, ki dage kawai da istighfari, insha Allahu nasara na tare da ki." Ina rawar jiki da murya na ce, "Hajja, ki yi shiru da bakin ki, ki daina cewa komai. Idan kina faɗar hakan gabana faɗuwa yake yi, tsoro kama ne yake yi. Insha Allahu ke ce da hannunki zaki wanke gawata, kina mai sa min albarka da nema min rahama. Allah ba zai ɗauke ki ba, zai bar mana ke. Idan mun rasa ki Hajja, ina muka shiga, wa za mu kama?" Wani gajeren murmushi ta yi ta mai da idan ta rufe ba tare da ta ce komai ba. Gumi ya lulluɓe ni, tsoro ya kama ni, musamman da na ga bata ƙara motsi ba. Sai na zaci har mutuwar ta zo don ta yi gaba da ita, amma da yake rai da alkawari yake wucewar wasu lokuta, sai na ji tana ɗan tari a hankali irin wanda ciwo ya ci ƙarfinsa. Ta umarce ni da na kawo mata ruwa, na kawo na ɗan tasa ta kaɗan ta sha. Tana sa min albarka da ƙara ƙarfafa min kalmar da na yi haƙuri. Fargabar matar Alhaji Isa ta bar zuciyata. Abin da yake tsorata ni yadda zan buɗe ido na rasa Hajja. Tunanin yadda zan rayu ya fi komai yi min ciwo fiye da abin da nake hange mai kama da ɗaukar dalaba gammu. Kwanan Hajja 6 aka sallame ta daga asibiti, muka ɗebo kaya kwaram kwaram sai gida. Wanda bai san na yi abin kunya ba har na haife a wannan ɗan tsakanin ya sani, saboda irin shige da fice da mutane suka ringa yi ba dare ba rana suna zuwa duba Hajja dalilin kwanciyarta asibiti, saboda ita mutum ce mai yalwar fuska da kuma hannu ga kan kajeren zuwa lalurorin mutane. Don haka abu kaɗan nata idan ya samu sai ai ta ganin tururuwar mutane suna zuwar mata. Na ƙara raina kaina ƙwarai da gaske, na ƙara gane babu abin da ya fi mutunci da kamewa daɗi, kuma babu abin da ya fi halacci kima. Yanzu da haihuwar kirki na yi, Allah kaɗai ya san irin mutanen da za su zo taya mana murna da addu'o'in fatan alkhairi da za su yi mana. Amma wannan mun kunshe baki. Duk da hakan sai da Abin ɓoye fito fili. Wasu idan sun ganni goye da Usaina, mamaki kan cika fuskokinsu. Masu ƙoron baki sai su tambayi inda na same ta, waɗanda suka sani suke da alkunya sai su yi gum, amma zan ta ganin su duk motsin da na yi suna satar kallo na. Waɗanda suka fahimci yadda haɗarin rayuwa yake da yadda kaddara ke yawo a saman rufin ɗakin kowa sai su yi gum da bakunan su gudun tofa tasu, wanda daga tofin su ma su jawo kansu da nasu ɗiyan abin gorantawa. Ni ce dole na murzawa kaina da ido na toka na fi jinyar Hajja, domin ko da muka dawo gida ba wai sauƙi ta je irin wanda take takawa da ƙarfi ba, a'a, zawon ne ya tsaya. Sai kuma bincike da likita ya yi na hawan jini ya yi mata yawa, guzurin ƙwayoyi tari guda muka iso gida da su, don haka ana ambata shi sai wata sabuwar jinya ta samu da ni da ita muka shiga uku. Wankan jego da kula da Usaina ya kama ni da ita mu yi kula da ita ya cinye lokacin, sai na wuni ma ban tuna zan ci wani abu ba balle na ci. Saukinta da yarinyar na da katan katan na madararta, idan ta fara kuka zan sako ta ina dura mata tana sha, ina binta da kallo hawaye na zuba. Hajiya ce mai mun faɗin lalle na kula da kaina, ita fa karfinta ya ƙare, babu yadda za ta yi da ni, amma lalle tana tausaya min. Dubi yadda kika rame Fauziya, ba dai za a ce lokutan ba an taɓa halittar wani abu wai shi nama a jikinki ba. Idan kwanakin ki ba ƙariya suka yi ba, dole fa za ki ci gaba da rayuwa. Me zai hana ki yi haƙuri ki sanya tawakkali? Nakan girgiza kai na ce zan sa Hajja ki yawaita faɗin ila ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yafi sau ba adadi, insha Allah za ki samu sauƙi. Na ce to Hajja, na gode, Allah ya baki lafiya. A sannan hankali lafiya ta ƙara wadatar Hajja har ta karɓi wasu daga cikin harkokin gidan. Takan tsare ni idan na yi abinci na ci, kuma ta haɗa min shayi mai kauri ta ce na sha. Bana musawa ina karɓa, saboda wani irin ƙawance da muka kulla da jiri wanda ko a kwance nake yin sa nake yi. Ran da ya Saratu ta ziyarce mu a Bauchi ta samu gaba ta yi mu duka tana mana kuka, faɗi take wannan wace irin kaddara ce Hajja, mummunar kaddarar da ta yi awon gaba da farin cikin mutane da yawa, wace irin mummunar addu'a zan yi wa Alhaji Isa ne? Hajja ta yi saurin cewa kul, Alhaji Isa mutum ne, masoyi ne, shi ma yana doron kaddara ne, an jarabe shi da shaidaniyar mace, muna masa addu'ar kuɓuta. Na riga na gama sawa a raina duk ran da ya ƙara zuwa zan roƙe shi ne ya karɓi yarsa, tunda shi namiji ne kuma yana da sararin da zai kula da ita, ko da ba a gabansa ba ne, ta rayu cikin aminci. To zan roƙe shi ya raba Fauziya da ita, ko ita ma ta ɗan numfasa mu bawa ƙofar masu santa na gaskiya su fito, waɗanda babu yaudara kuma babu shaidancin kishiya a gidansu. Ni ina jin labarin sharrin mata, amma na daɗe ban ji labarin shi Umar mace kamar matar Alhaji Isa ba, kuma ina ji a raina babu wani mahaluki da ya min laifi nake jin ba zan taɓa iya gafarta masa ba irin wannan azalumar matar. Komai ya faru dama rubutacce ne, amma wannan shaidaniyar ita ce sila. Allah ya saka wa dukkan salihan matan da ke cikin gida ko wajen gida shaidanin matan da suke cutar da su haka. Ina daga gefe na yi doguwar ajiyar zuciya, na lamshe idanu, ina jin a raina duk abin da Hajja ta faɗa daidai ne. Da za a bar rabon wuta da aljanna a nuna wannan matar da kafa zan tura ta ta shiga wuta, saboda ko kaɗan bana jin zan iya mata afuwa daidai da miskala zarratin. Ya Saratu ta ce Fauziya, da ba dan yanayin jikin Hajiya da bai gama murmurewa ba da mun tafi da ke Kano kin karasa murmurewa a can. Na yi gajeren murmushi na ce kada ki damu, ai na sallama, yanzu mai afkuwa ta afko, abin da muke boyewa ya fito sarari, duk wanda ma bai sani ba ya riga ya sani. Yanzu gara min na karasa rayuwa ta a Bauchi, idan Ubangiji ya nufa zan yi wata rayuwa a gaba zaki ga na yi, amma ki bar ni kawai a nan. Ta ce shi kenan, amma Fauziya ina ga a daidaita da Alhaji Isa nan kamar ita ce mafita. Ban san ashe ina da ragowar ƙarfi da jarumta irin haka ba sai da na jiyo yadda na daka mata tsawa da ihu. Ta yi sauri ta ja baya da ɗaga min hannu, yi haƙuri, Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Kalmar da ta tarfishin nawa da ita kenan ita ta sa na yi saranda, sai na fashe da kuka na ce da wani mai sona mai kishi na zuwa yanzu ai ya saurara min da maganar Alhaji Isan nan in dai ana neman sa'ada. Ta ce an nema miki, ki yi haƙuri, Allah ya baki lafiya. Na ce amin, na gode. To masu sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya.
Na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.